Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Gyara Kanki. Uwar gida, kar ki manta a baya na muku maganar infection. To a yanzu ma na zo in muku maganar infection, wato sanyi. Toilet infection. Domin magance wannan matsalar ta samun wannan cuta, dole sai kin yi amfani da maganunuwa kamar haka. Ki samu hulba, bagaruwa, habbatus sauda. Ki haɗa hulba da bagaruwa guri ɗaya ki dafa. Idan ruwan ya sha iska, sai ki zauna a ciki, kuma ki samu man habbatus sauda ki yi matsi da shi. Sai maganin sanyi na biyu, ki samu tafarnuwa da hulba, a ɓare tafarnuwa. Idan zaki kwanta bacci, ki ɗauki saka ɗaya ki yi matsi da shi. Ana son idan mace za ta yi wannan, mai gida ya ɗaga mata ƙafa, wato kada ya kusance ta da safe. Da safe sai ta tafasa hulba ta zauna a ciki. Za ta yi hakan har tsawon kwana 3. Duka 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 a nan na kawo mana ƙarshen wannan shirin namu. Ƴan uwa, kar ku manta ku danna mini subscribing, kana ku danna min ƙararrawar sanarwa. Kar ku manta ƴan uwa, ku yi min sharing ɗinsa zuwa group ɗinku na WhatsApp, ku tura ƴan uwanku domin kowa ya amfana da shi, saboda wannan larura tana da matuƙar illa, tana da matuƙar illa ga rayuwar mace. Ƴan uwa, Ubangiji Allah ya bamu lafiya, ya yaye mana wannan cutar da take damun mu. Bisalam, sai Allah ya sake sada mu a cikin shirin mu na gaba. Nagode.